Miliyoyin 'yan Najeriya ne suka rasa matsugunai a faɗin ƙasar a shekara ta 2021. Kamar dai shekarun baya, lamarin na faruwa ne dalilin rikice-rikice da kuma musibu kamar ambaliyar ruwa a wasu wuraren. Sai dai a jihar Zamfara, mafiyan waɗanda suka bar gidajensu, hare-haren 'yan bindiga ne suka jefa su cikin wannan halin. Sai da duk da yadda yawan suke ƙaruwa, babu sansanin 'yan gudun hijira na hukuma ko da guda ɗaya a jihar. Kan haka ne Jabir Mustapha Sambo ya ziyarci unguwar Saminaka da ke Gusau, babban birnin jihar, ɗaya daga cikin wuraren da 'yan gudun hijira ke zuwa neman mafaka a gidajen 'yan uwa da abokan arziki domin ganin yadda suke rayuwa. Ga kuma rahoton sa na musamman.
Fatima kenan take tsala kuka saboda yunwa yayin da mahaifiyarta ke bata haƙuri. Iyayenta na cin ganyen tafasa ne kulle yaumin saboda ba su da wani abin da za su ci, ita kuma ba za ta iya ci ba. Fatima da iyayenta na daga cikin iyalai kusan 400 da suka tsere daga garuruwansu zuwa anguwar Saminaka da ke Gusau, biyo bayan hare-haren 'yan bindiga.
Yi shiru, ita ƙila ba ta iya cin tafasa haka. To ya kuke da ita? In ta ci tana gudawa. Tun yaushe kuke nan?
Wallahi mun shekara 2. Mun shekara 2 da ka sani wahalce. An ka kwashe mana
A wani kango na daban, na iska wata matashiya da ƙaramin ɗanta da bai fi shekaru 4 ba, kuma ta shaida mini cewa sun gudo ne daga Lagaji da ke ƙaramar hukumar Bungudu bayan da 'yan bindiga suka farma garin, suka kashe na kashewa, suka kuma yi garkuwa da matan aure da 'yan mata. Irin bala'in da ta ce sun fuskanta ya sa ko bayan da ta kuɓuta ta shafe mako 2 bata iya bacci ba.
Mahara ne zo garinmu suka kasa mu mutane, sannan mu kuma mata suka je da mu wacan daba. Sai da muka kwana 40 mu takwan muke, mu mata.
A lokacin da kuka tafi, ina yaran ku suke?
Da su muka tai mun kusa haye Kadusa suka mai kai da suwa. Waɗanga manya-manya sai muka tai da yara na goye.
Ya kuka samu rayuwa a hannunsu?
Farkon da mun ka tai suna ba mu. Nan da baya suka ce ba su koma ba mu abinci tun na dangin mu ba su samu ba su ba da kuɗi. To tun ga nan ba su koma ba mu abincin ba. Sai dai mu taimaka ebo haka ganye mu ci. Ko rogon daji shi muke ebowa mu ci.
Me ya zo a ranku wataƙila sun yi barazanar za su kashe ku haka ko wani abu?
Eh to gaskiya haka nan suka ce in dai ba su kawo kuɗi ba gaskiya kashe mu za su yi.
Nawa suka buƙaci a ba su?
Tun mace miliyan guda guda, namiji kawo shi adda miliyan da rabi.
Wani kalar cin zarafi kuka fuskanta?
Wasu gaskiya sun ta unhwani da suwa, da mun ka tai sun yi unhwani da mu, kuma ba su ba mu abinci. Yaran gama tashi rashin lahiya ba su ba mu komi. Sai da su ce yaro Allah sa ya mutu su jefa shi ga gulbi. Haka suke hwata. Wata nan da ta kama rashin lahiya suka yi ta faɗin Allah sa ta mutu. Su jefa ta ga gulbi suna niyya suna baƙin cikin su mai da mu ga garinmu. Sai sun ƙara da danginmu. Duk ba su ba kai da kuɗi ba ka kashe mu za su yi. Da sarƙa da sarƙa suke ba mu kashi, kuma sannan ko bawali za mu sai sun raka mu. In muka tai mu kaɗai su samu ƙirgar kwaɗo su samu sarƙa su ɗaure ga waya sai ta ja kawa akuya. Haka suke jan mu mu mata.
Wanda suka kashe nan me yayi musu?
Wanda suka kashe tambaya tai suka yi, suka ce yana da bindiga, ce shi bai da bindiga. Suka yi ta kashi, suka yi ta sabo ta bindiga, suka yi ta sabo ta bindiga. Sai jiki ɗaya ya ɗauki rawa, shi ke na rayuwar nan ta hita. Aka samu mu yara, aka samu muka gicce shi. Suka ta suka ɗauke shi ba su rufe shi ba, jefa shi ɗaya suka yi ga kwari.
Me kike tunawa wanda yake tsaya miki a rai?
Yanzu don na tuna su ko a ban gani ko tahiya nake su nake kallo. Mutanen ga in kwana nake mafarkin su nake yi, ga su nan niyya za su dawowa su kame ni. Haka nake kallon su. In ma yanzu haka na ga bahillace hankali na tashi yake yi.
Wani abu da na fahimta shine baya ga yunwa, daga iyayen har 'ya'yan nasu suna fama da rashin lafiya. Na lura da yadda Yusha'u ya galabaita a lokacin da nake hira da mahaifiyarsa saboda cutar tari da ke damunsa. Ita ma Kulu Ahmadu ta yi gudun tsira da rayuwarta daga garin Bakin Kadusa duk dai a Bungudun, bayan da mahara suka kashe mijinta a irin waɗannan hare-hare. Tausayi ya sa ta kwaso 'ya'yanta da na 'yan uwa su sama da 20 bayan da aka kashe iyayensu.
Wanga yaron da su 12 suke kuma su na kashe uba ne.
Kuma ko shekaran jiya da muka baro garin sun kashe mu ɗan ɗan yayan mu, shi ma ɗa ne 12. Kana sun kashe mu wani, shi ma yana da ɗa bakwai. Ni ma nan da na zo da yara na 11. Ba ka da abinci, ba ka da dabbobi, duk sun kore, kuma ba zama lahiya. Abin da ya samu ka gudu cewa suka za su zuwa su tai da mu mata, kuma ba mu da abun wanda za mu ba su in sun ɗauke mu. Shi ne sa muka gudu muka tsero da rayuwar mu.
Ya kuke ji yanzu da kuka rasa mazajen ku da 'yan uwanku?
Muna jin baƙin ciki. Ya ishe mu ga rayuwa, don ko da na zo nan baƙin cikin su ba ni ma da lahiya. Har yau dai zama lahiya muna biɗa ta Allah bai kawo mu shi ba. Muna biɗar taimako don Allah a taimaka mu.
Ya kike ƙoƙarin takalihun yara ganin cewa sun zama marayu a daidai wannan lokaci da kuke gudun hijira?
To sun zama marayu, muna gudu ko su mu samu mu tsira da rayuwarsu da muya. Muna bara ko muna inda muka zo ana taimaka mu. A yan mu abinci ba su ran da suka samu su ci, ran da ba su samu ba kuma su yi hankuri su kuka su kwanta. Mu rayuwar mu ta ɓaci kuma mu yi hankuri. Muna da burin a taimaka mu da abinci da magunguna su in ba su da lahiya. Ga sunan wurin ko da muka hito da shehidun mu da suturorin mu duk sun kwashe. Mun dai tsero da rayuwar mu da wa'anda aga jikin mu.
Ta yaya aka kashe mahaifin waɗannan yara, wato mai gidan?
Tun da asuba suka zo garin mu, yana hitowa ya yi sallar sahi, yana hitowa suka sha kaɓa. Abinda suka kashe su wannan rana su 10. Da aka kashe shi na cikin gari, wani ya hito sun riga sun wuce, sai ya ɗauke shi ya sa shi cikin gida. Shi ne sa muka samu labarin yadda aka kashe shi.
Yanzu 'ya'ya nawa kike da su riƙe a hannunki?
Yanzu dai gami da marayun gare nan na zo da 22. Wasu 'ya'yana ne, wasu kuma 'ya'yan yannena ne da suka kashe.
Yanzu duka a hannunki suke?
Suna nan a hannuna kawai.
A gefe kuma na hango wani dattijo da shi ma yake gudun hijira. Ya faɗa mini cewa shi attajiri ne a ƙauyen Kangon Sabiya kafin mahara su talauta shi dare guda.
Barayi ne kawai da sun ka yayi mana kayayyaki. To gaskiya da rashi awaki da shanu duk dai Allah ya hore. To sai na ɗari, amma yanzu gaba ɗaya komai abin da ban yi ƙarfi yanzu ya yi ƙarfi na. Yanzu ba ni da komai wanda zan ci a gadon tallafa ma wani. Babu abin, sai dai kai abin da dai Allah ya sa jama'a suka tallafa mana. Dole inda nake sai na ina da nage 100. Kai gaba ɗaya mata, amma yanzu gaba ɗaya babu. To tunkiya ma ina da 50, to akuya ma ta hi 100. Yanzu gaba ɗaya abincin ma da zan ci, to gaskiya ya yi man wuya.
Kana da iyali a nan?
Eh, ƙwarai akwai iyali. Ina da mace biyu, yan ɗiya ko yana sai na kai ga 21. Muna kira Ubangijin sarkin da sarki a taimaka mana.
Baya ga rashin abinci da lafiya, 'yan gudun hijirar na fuskantar ƙarancin wurin kwanciya. A nan ina wani ƙaramin gida haka na ƙasa kuma matsatse sosai, ba zai yi a ce ƙila mutum da ya wuce biyar ko shida ya zauna wannan ba. Amma ga su sun fi su 20 a cikin 'yan ƙananan ɗakuna. Za a iya cewa dai ɗan adam na rayuwa ciki abu ne na tausayawa gaskiya sosai. Malam Nura Hassan shine mai anguwar Sabon Garin Saminaka, kuma ɗaya daga cikin mutanen da suka ji tausayin waɗannan 'yan gudun hijira suka taimaka musu da inda za su raɓa.
Yanzu haka muna da gida sama da guda uku, ciki akwai mai ɗaki shidda, akwai mai ɗaki huɗu, akwai mai ɗaki biyar. Akwai wuri ma inda ina ganin hayar shi muka ansa, gidan kaji ma ne. Ina ganin gidan kajin nan ba a rasa sama da mutum 50 ciki. Musamman yanzu idan ka duba dukkan abin da ake ba su, mu ne muke haɗawa mu sai abinci. Wani wurin muna komawa dole ma kamar irin su za mu tashi mu je mu nemi 'yan uwa masu arziki mu su dubi yanayin da suke ciki don su taimake su. Lokacin da muka fara zuwa 2018, insha Allah zan iya kawo ma sama da list ɗin mutum 700 wanda yake mu da kuɗi na da kuɗin al'umma mu muke wannan ɗauka wannan nauyin. Zaka nake gaya maka akwai gidan da muka buɗe, duk wani wanda yake cikin wannan ƙungiyar duk wata sai ya sa ₦1000.
Lukman Garba Tela kuwa shine hakimin Saminakar. Shi kuma ya fara bayyana mini adadin 'yan gudun hijira da suke takalihunsu, kama daga ba su wurin zama, abinci da sauran agajin da ya samu.
Ito ko shekaran jiya da an ka zo an ka ɗauki wasu, akalla an samu kusan mutum 350, yara ɗaya kawai da mata, banda maza.
Kamar wanda labarai suke zo muku da su duk lokacin da suka zo?
Suna ce mana sun taso daga wuri kaza, an kashe mazansu, wasu masu ce an masu fyaɗe, wasu masu ce har da yaransu ma dai ga sunan dai, abun dai ba labarin ba ma daɗin ji dai.
Ganin cewa nan kamar ba sansani ba ne guda gare ku na su 'yan gudun hijira, shawara kuka yanke ku ringa raba su gidaje haka?
Alhamdulillah, gaskiya samu naka akwai haɗin kai gare mu, don mun yi magana da masu anguwanninmu da su kansu magidanta da ma masu kangayen gidaje Na cewa don girman Allah in sun ka shigo, in dai mutum da shigowarsu a misali hukumance, ma'ana ta hannun masu anguwanninmu, sai mu ba su shawarar cewa a matsayin mu hakimai mace su koma cikin gidajen makwabta ko yan uwansu, ko kuma in an samu kan gida kango hakan ga wanda an ka ruhe mai dan gambo hakan ga, sai mu ce a buɗe wannan gidan a ba su wurin.
Wane kalar tallafi kuke samu?
To, so far dai tallafin da muka samu bai wuce irin na misali mutane hakan ga wayanda a yan shiya masu ma ne, sai masu zuwa su ce a ba su yan gudun hijira list, an ka ba su list kuma su tahi, wasu su dawo, wasu kuma ba su dawowa. Amma dai tsakani da Allah dai yanzu suna cikin wani mawuyacin hali, dan ka koyo yana masa kusan yaro kusan 50 wanda ya zo mana nan masarauta bai ma da kayan sa gaba ɗaya, tsakani da Allah. Balle ma abinci, shi abinci na wurin ma mun ci abinci da su yau, yau wasu ma sun zo abincin ma ya ƙare. Tsakani da Allah ya ga yaran abin da ma ka ban tausayi, yan shekara 10 ne abin da ya kasa, su ne za ka cimma cikin wanga mawuyacin hali. Kaga yaro taguwa te ba taguwa, wani kuma za ga da abin ga babu wando. Mata ne azubi gare mu gidajen makwabta da kuma gidajen kangaye mutane.
Ganin cewa kamar wasu su sun shafe shekaru nan, kun taɓa tunanin sama ma yaran su ilimi haka?
Yaro bai ma da lokacin karatu saboda yaro bai ci abinci ba. Can da ana filin makaranta muna samu ana dan ba su abinci, yanzu an ma filin makaranta tsakani da Allah.
Kamar yadda hakimin Saminaka ya shaida mini cewa sukan samu taimako daga ɗaiɗaiku da ƙungiyoyi can ba a rasa ba. Hakan ya sa na tuntuɓi Maryam Muhammad Aminu ta ƙungiyar agaji ta Ashifa Charity Organization, wadda ke taimakawa 'yan gudun hijira ta fannin kiwon lafiya da agajin gaggawa.
Akwai lokacin da muka je wani ƙididdiga bincike haka, sai muka tarar da yara ba su da lafiya, ɗaya ma har yana neman taimakon agaji na jini. So mun kai yaron asibiti aka kwantar da shi, muka samu jini da ba a samu match ba ma sai da har aka siyo jini haka, satin shi 2 asibiti har aka sallame shi. Akwai kuma wani da muka je nan Tsunami, shi ma haka, saboda yanayin zamantakewa haka a cushe wuri ɗaya, ya samu wani fungal infection har abun yana cin cikin cikin shi. Muka kai shi shi ma asibiti aka yi ɗan minor surgery, so muka je follow up dai har yaron dai ya samu ya ci sauƙi.
Kun taɓa ziyarar anguwar Saminaka?
Saboda su ba su da a ce irin muhallin da gwamnati suka tanadar musu wurin da za su zauna. Watse wasu sun tallafa musu, wasu uncompleted buildings haka, wasu kuma makarantu, duk a nan suke. So wani lokacin an kai sai an ma je nemo su zaka gan su tattaro, amma in ka je in ka taba zuwa da kanka kai zaka ga yanayin da suke ciki. Ran da na fara zuwa wallahi ban yi bacci ba, abincin ma da za su ci yana musu wahala. Akwai wadda muka ga suna cin irin dusa haka, akwai wadda ita wannan surfe take ansa na gero ta mutane, ruwan surfen nan shi za su yi wannan ita da yaranta su samu su sha. Ba a ma magana wasu abubuwan more rayuwa, abincin ma kawai ya zama matsala.
Wani irin tasiri kike ganin kafa sansanin zai yi ga aikinku?
Da za a samu gwamnati ko kuma akwai international NGOs ɗin nan masu zuwa suna kawo interventions, ko za a samu su ɗan yi camping ɗinsu, saboda zai fi mamma gwamnatin sauƙin tantance adadinsu, ko kuma duk wanda ba mu ba misali a ƙungiyance akwai personal mutane da suna son su je su kai tallafin nan, amma ba su san wa za su je su ba ba, ko lallai wanda suka ba ɗan gudun hijira ne ko ba ɗan gudun hijira ba. Kamar misali nan Maiduguri akwai camps ɗin nan da dama, shi yasa suna da, in ka duba international NGOs ɗin nan suna da interventions da dama, suna zuwa kuma kai tsaye za su je su yi musu duk wani tallafi da za su kawo musu. Amma mu nan jihar Zamfara gaskiya akwai matsala, saboda duk suna nan a wawwatse ne, baka san ta ina zaka kamo ba.
A hira da manema labarai a cikin watan Agustan wannan shekara, kwamishinar kula da 'yan gudun hijira ta jihar Zamfara Fa'ika Ahmad Marshall ta ce adadin waɗanda suka rasa matsugunansu a jihar ya kai sama da mutum 784,000. Na tuntuɓe ta don jin shirin da suke da shi ga dubban 'yan gudun hijira a faɗin jihar da ke gararan ba unguwanni kamar Saminaka. To amma tsawon makonni bata bani damar tattaunawa da ita ba kamar yadda ta yi alkawari tun da farko. Da dama na ganin matsalar 'yan gudun hijira a jihar Zamfara matsala ce da ba za a iya kawar da ita ba matsawar ba a magance ummul aba'isin faruwar ta ba. Ma'ana idan har 'yan bindiga za su ci gaba da kai har-har suna tada garuruwa, to kuwa bazuwar 'yan gudun hijira za a ci gaba da zama ne jiya yau a jihar.
To an gaida Jabir Mustapha.